نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 101 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 21 ga watan Rajab, hijira tana da shekara 1445, daidai da 1 ga watan biyu, miladiya 2024. A yau za mu tashi babu sulhi, babin da yake bayani game da sulhu. Idan aka ce sulhu, shine a samu jayayya ko rigima tsakanin mutane biyu ko sama da mutum biyu. To musulunci daga cikin alheran da ya kwaɗaitar zuwa gare su shine a yi sulhu da sasantawa tsakanin wannan mutana. Hadisi na farko da malai kawo ya ce ana Amr bin Auf al-Muzani radiyallahu an, an karɓo daga Amru dan Auf yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa as-sulhu ja'izun bainal muslimina, yin sulhu abu ne halattacce tsakanin musulmai a duk lokacin da aka samu rishin jituwa ko jayayya a tsakaninsu, illa sulhan harrama halalan, sai dai sulhun da ya haramta harrama halalan, ya haramta abin da Allah ya halatta. Idan za a zo a ce a yi sulhu tsakanin mutum biyu ko jama'a biyu ko mata da miji misali, amma ya zamanto sulhun yana nuna cewa abin da Allah ya haramta ya zamanto halal, to wannan sulhu shi da kanshi haramtacce ne. Kamar misali, mutum ne ya saki matar shi saki uku, sai aka ce to shi kenan a zo dai a gyara a sulhu saboda sun jima a tare, akwai ɗiya da yawa tsakaninsu, to wannan sulhu ɗin haramun ne. Aw ahalla halalan aw ahalla haraman, illa sulhan, sai dai sulhun da harrama halalan, ya haramta abin da yake halal, aw ahalla haraman, ko ya halatta abin da yake haramun. An fahimci wannan? Wato sulhu ya halatta tsakanin musulmai, sai dai sulhun da zai haramta abin da Allah ya halatta ko ya halatta abin da Allah ya haramta, to irin wannan sulhun ba a karɓan shi. Misalin sulhu wanda ya haramta abin da Allah ya halatta, a ce a yi sulhu da mutum akan cewa misali yana da mata, a ce an haramta mai kusantarta, tare da cewa a shari'ar musulunci matarka ya halatta ka kusance ta. To sai a ce an yi sulhu, sharaɗin sulhun shine ba kusantar iyali. To wannan sai zamanto sulhu ɗin ja'iri ne, azzalumin sulhu ne, ba a yadda da shi. Wal muslimuna ala shurutihim, musulmai suna gudana su tabbatu akan sharuɗansu, illa shartan harrama halalan, sai dai sharaɗin da ya haramta halal, au a halla haraman, ko ya halatta abin da yake haramun. Duk wata yarjejeniya da za a yi a kasuwanci ne, a zamantakewar aure ne, a mu'amala ce ta yau da kullum, sharuɗan da muka gindaya ma juna, in dai ba su saba ma Ƙur'ani ba, ba su saba ma sunna ba, to ya halatta. Amma duk sharaɗin da za a sa wanda wannan sharaɗin abin da zai bayar shi ne haram ta koma halal ko halal ta koma haram, to wannan sharaɗin ko da dubu ne, sharuɗan banza ne, ba aiki da su. Malai ce rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadithin, wa sahahahu, kuma ya inganta shi. Wa ankaru alaihi, waɗansu malamai sun mishi inkari akan wannan. Yace li anna rawiyahu, saboda marwaicin Wannan hadisi wanda shine Kathir ibn Abdullah ibn Amr bin Auf da'ifun. Kamar Tirmidhi da ya zo kan wannan hadisi ya ce hadisi ne sahihi. Sai waɗansu malamai suka mai inkari, suka ce ya zaka ce hadisi sahihi ne tare da cewa rawin shi wanda shi ne Kathiru dan Abdullah mutum ne wanda yake da'ifi? Sai Ibn Hajar ya ce wa ka'annahu i'tabarahu bi kathrati turuqihi. Kai ka ce abin da ya kai Tirmidhi ya inganta wannan hadisi shine lura da yawan hanyoyin shi, ma'ana ya zamanto yana nuhin sahihun li ghairihi. An fahimci wannan? To kaga ku idan hadisi ya zamanto ya zo da turuq masu yawa wanda ke iya haura shi daga da'ifi ya zamanto hasanun li ghairihi, ko ya zamanto ya zo da wasu hanyoyi na daban-daban wanda za su isa ya zamanto sahihun li ghairihi, to za a inganta shi, ba laihi ba ne. Wa qad sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi min hadisi Abi Huraira, ta hanyar hadisin Abu Huraira. Da haka dai ƙarshen magana, wannan hadisi sahihi ne bi'tibari shawahidihi, lura da yawan shaidun shi. Shi yasa Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa wa qad ruwiya min turuqin adida, wannan hadisi a rawaito shi ta hanyoyi da yawa daban-daban. Wa muqtada al-Qur'an wa ijma'ul umma ala lafzihi wa ma'nahu, abin da Qur'ani yake hukuntawa da ijma'in al'ummar musulmai suna muwafaka, suna dacewa da lafazin hadisin da kuma ma'anar shi, cewa sulhu ya halatta tsakanin musulmai, sai dai sulhun da zai haramta abin da yake halal ko kuma ya halatta abin da yake haram. Haka idan muka zo muka yi yarjejeniya ta wata mu'amala, sharuɗan da muka sa tsakaninmu sun halatta, sai dai in sun saba ma Qur'ani da sunna. To mala ya fara da wannan hadisi don ya nuna cewa a babin mu'amala ana lura da sharuɗa. Da haka abin da ya dace ga musulmi, duk lokacin da za a ƙulla wata yarjejeniya, sharaɗin da za a sama ko sharaɗin da za ka ɗauka, ka tabbatar da cewa sharaɗin nan na ɗaya ya halatta, sannan na biyu za ka iya ɗauka. Idan da yawa mutane na ɗaukar ma kansu abin da ba su iya cikawa daga baya. An fahimci wannan? Musamman a babin zamantakewar aure, lokacin da kaga wata kake so kana ɓarin jiki, giyar soyayya na kaɗa ka, duk sharaɗin da aka gindaya ma sai ka runguma. Sai an zo an yi aure, wannan zahin soyayyar da kwaɗayin isa ga matar an zo ya huce, sai ka koma rigima da ita kan sharuɗanta. Da haka mai hankali baya ɗaukar makan shi abin da ya yi ƙarhin shi. Ana Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abu Huraira, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qal, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yamna'u jarun jarahu, makwabci baya hana makwabcin shi an yaghriza khashabatan, ya kafa wani icce, an fahimta, fi jidarihi, a katangar shi. Kamar misali, makwabci ne ya zo yana gini ko kuma ya zamanto zai yi runwa, sai ya buƙaci ya ɗora ɗaya daga cikin itacen runwar shi a saman katangarka. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce la yamna jarun jarahu, makwabci kar ya hana makwabcin shi yin haka. Wanda wannan ya daga cikin me haƙƙin makwabta. Wannan duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa idan makwabci ya nemi ya ɗora wani abu saman katangar makwabcin shi, kuma ya zamanto in ya ɗora saman katangar, katangar makwabcin za ta cutu, to haramun ne ya ɗora, saboda zai cutar da shi da yanzu. A ƙa'idar musulunci kuma la darara wala dirara, baka cutarwa ba a cutar da kai. An fahimci wannan? Na biyu, in ya ɗora, ɗorawar ba abin da za ta cutar da kai. To wannan shine Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, makwabci bai hana makwabcin shi ɗora icce akan katangar shi. Da a musulunci akwai abubuwan da ake kira alhuququl wajiba, haƙoƙi na wajibi, wanda idan ba ku manta mun yi darasi akan su ana. Haƙƙin Allah wajibi ne, haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam wajibi ne, haƙƙin iyaye Wajibi ne, haƙƙin miji wajibi ne, haƙƙin mata wajibi ne, haka haƙƙin makwabta. Makwabcinka yana bin ka haƙƙinka, yana bin ka haƙƙi, haƙƙoƙi ba masu ɗimbin yawa. Duk yawan sallarka da yawan azuminka da ƙiyamun lailinka da sadakarka duk ba za su unhwane ka ba in ka cutar da makwabcinka, dan sai an kai ka wuta. An zo an gaya ma Annabi alaihi salatu wasalam wata mata wadda taqumul layl, kwana dare take tana qiyamul layl, wa tasumun nahar, da rana kuma ta yi ta azumi, sai dai wa tu'zi jiranaha, tana cutar da makwabtanta. Annabi ce hiya fin nari, yar wuta ce kawai, tare da cewa tana azumi na nafila, wato ta ma gama da farilla, azumin nafila ma take yi, qiyamul layl sallah ta gama da sallolin farilla, nafila ma take yi, amma saboda cutar da makwabta Annabi ya ce yar wuta ce alaihi salatu wassalam. Har ta kai inda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya da makwabci da kula da haƙƙin makwabci, har sai da ne tsammanin zai cewa idan mutum ya mutu makwabcin shi zai ci gadon shi. Kuma Annabi ya rantse har su uku ya ce wallahi la yu'min, ina rantsuwa da Allah mutum ba ya da imani. Dan Allah mai wayan nan kana cutar da mu. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, me ma nake cewa na manta. Yawwa, Annabi ya rantse har so uku ya ce mutum ba ya da imani wanda makwabcinka bai samu aminci daga cutarwarka ba. Wato duk mutum da yake cutar da makwabcin shi to sai ya zamanto baya da imani cikakke kenan. Shi yasa wata rana a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam aka samu wani sahabi wanda makwabcin shi ke cutar da shi, ya kasa bar shi ya zauna lahiya. A kai a komo ya nemi shawara, a zo a dawo, sai da aka bashi shawarar mai cewa ya kwashe kayan shi ya je ya zube su tsakiyar unguwa ya bar mai gidan, tunda ya kasa bari shi ya zauna lahiya. Shikenan kowa ya biyo, wani lahiya ka kwashe kayanka daga gidan? Ke ce to ya na iya, wani makwabci na ke cutar da ni, na kwashe kaya na bar mai, na ce in dawo na ce wani ɗin iya, amma Allah ya waddan shi. Wani ma ya biyo ya ce lahiya ce wani ce shi wani ɗin ka, amma Allah ya tsire mai albarka. To da ya ga tsinuwa da baƙaƙen addu'o'i sun mai yawa, sai ya zo ya gaishe ce kawa Allah ya ce ka koma gidanka, cutarwa dai ni ke yi, na haƙura na tuba. Yawa, sannan sai ya kwashe kayan shi ya maida. Kaga wanda wannan ana samun shi a rayuwarmu yanzu sosai. Ya gaba mu damu ba da haƙƙin makwabta, kuma muna cutar da juna. Mutum yanzu misali daga cikin abin da ya yaɗu a nan garin, ruwan wanka ko ruwan makewaya na makwabcinka su biyo bakin gidanka, wannan ba komai ba ne a wurin mutane, wanda wannan cutarwa ce. Wannan ƙazamtar da daudar da ka je ka wanke ai baka son ta ne. Sai ga mutum zai iya yi rami amma sai ya ƙi yin ramin, sai dai ruwan su yi ta bi kan hanya su cutar da musulmai, su cutar da makwabta. A ƙa'idar musulunci fa, cutar da kawar da cuta, abinda zai cutar da musulmai kan hanya ka zo ka gusar da shi, wannan aiki ne daga cikin ayyukan imani da ke ba mutum aljanna. To sai ya zama to kai ba gusar da dauɗa ko cuta kake ba, a'a kawo ta kake yi. To me kake tsammani game da imanin ka kenan? Kuma daga cikin abubuwan da zai baka mamaki, in hanya ta lalace, dan gurin da mutane ke bi su wuce lahiya kalau, to sai mutum ya jera birgi ko kuma filuluwa bakin gida, wai saboda karka bi inda adda kyau, ka dai bi wurin nan da baya da kyau. Wannan duk ba ayyukan alheri ba ne. Duk musulmi ya kamata ya nisanci irin wannan. Ko makwabci ya hana makwabcin shi kwana. Kawai wai dan an maka aihuwa a gida, kawai sai unguwa kowa ya ki kwana. Matarka ta aihu kawai, kamar gare ka ka fara aihuwa. Kiɗi a tayar da mutane da hankali. Ko mutum zai aure, duk unguwa ya tayar mata da hankali. Wani lokaci ma wasannin nan da matasa ke yi na moto da sauransu, za a ga unguwa wadda akwai iyayenku a ciki, akwai uwayenku maza, akwai uwayenku mata, akwai dattijawa, akwai marasa lahiya, akwai masu asin. Ku zo duk ku tayar da kura, duk unguwa kowa sai ya ji jiki, saboda me? Wai wane ya yi aure, kuma so kuke wai auren ya yi albarka. Wanda tun ranar da ake ka amaryar kuna cutar da mutane, dan wani in ka cutar da shi bai iya haƙuri, zai ce Allah ya isa, kuma za ta kama ka saboda ka cutar da shi.
Na kwarin na ababe na hayaniya na cutar da mutane, mutum ka haƙura ka tausaya ma kanka. Yadda ka san baka so a cutar da kai, to kar ka cutar da wani. Wannan ita ce ka'ida ta rayuwa. Sun bai kula Abu Hurairah radiyallahu anhu, sannan Abu Hurairah yake cewa ma li arakum anha mu'ridina. Me yasa mali arakum, me yasa mene ina ganin ku ku mutane, anha game da wannan sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam, mu'ridina, kuna kawar da kai. Bi ma'ana da Annabi ya ce kar makwabci ya hana makwabci dora icce akan katangar shi, sai Abu Hurairah ya ce to me yasa nake ganin ku mutane kuna kawar da kai daga wannan sunna, ba ku son aiki da ita? Yace wallahi ina muku rantsuwa, la armiyanna biha, wallahi sai na jeho wannan sunnar, baina aktafikum, tsakanin kahudunku, baina aktafikum, tsakanin kahudunku. La armiyanna biha baina aktafikum, malamai suka ce ma'ana biyu gare ta. Ko dai yana nuhin ko kuna son wannan sunnar ko ba ku so, sai mun karantar da ita mun yada ta kowa ya ji, ɗaya kenan. Ko la'armiyan biha bayna aktafikum yana nuhin cewa in ka ki makwabci ya ɗora iccen shi saman katangarka, to zai ɗora ma akan kafaɗarka, ka san ba da wasa ake yi ba. Sai ya zamanto kai matuƙa ne a wajen me, a wajen ladabtar da mutane. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi ne. An Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu an, an karbo daga Abu Humayd annahu qala, Abu Humayd ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la yahillu limri'in, baya halatta ga mutum, an ya'khudha asa akhihi, ya ɗauki sandar ɗan uwan shi, bi ghairi tibi nafsin minhu, ba tare da jin daɗin ran shi ba. Yace rawahu Ibn Hibban, ya rawaito shi, wal Hakim, da Imam al Hakim duk sun rawaito wannan hadisi, fi sahihaihi ma, a ingantattun littattafan su guda biyu. Wannan hadisi abin da yake nunawa, haramun ne ka ci dukiyar mutum ba da izinin shi ba, ko kuma ka taɓa kayan shi tare da cewa ran shi bai so. An fahimci wannan? Wani lokaci zaka ga mutum ya san cewa kayan wane da nake aiki da su a ran shi baya so, to ka sha mishi lahiya, ka bar mai kayan shi. Kun ga dai sanda, in aka zo ana lisahin kaya masu kima, sanda wannan ba sa cikin wani abu mai kima. To kaga duk da ba ta da kima a ido ko, to ko ita shari'a ba ta yadda ba ka unhwana da ita in ba taka bace, sai da yardar mai ita. An fahimci wannan? To ina ga wanda zai zo ya rinka ɗaukar kayan mutane yana unhwani da su ba da izinin su, kuma ya san ba su so. Kamar musulunci ka'idar da ke gare shi, baya so ka cutar da wani ko ba musulmi ba ne. Kuma ba tunda ababe guda uku ne: da mutuncin musulmi, da dukiyar musulmi, da jinin musulmi. Waɗannan guda uku haramun ne ka cutar da mutum a kansu. Ka zubar da jinin shi haramun ne a kanka, ka ci mutuncin shi haramun ne, sannan ka cutar da shi haramun ne. Cutar wannan ko ta irin wace hanya ce, ka rinka kallon mutum kana hararen shi, cutar da shi ne, bai halatta musulunci. Ko ka rinka furta maganganu ko a gaban shi ko bayan shi wanda za su cutar da shi, wannan haramun ne a musulunci. Ko ka cutar da shi da hannunka, wannan haramun ne. Kai ko da hirgitar da musulmi haramun ne. Yanzu haka akwai ɗabi'a da mutane suke yi ko shi da sai ka aje takalmi sai wani ya ɗauke ƙafa guda kai ta nema, to ko wannan haramun ne a musulunci. Ko mutum ya aje waya sai ku ɗauke wayar shi, in ya zo ai zai duba bai ganta ba, hankalin shi ya tashi ko, to ko shi haramun ne a musulunci. Wata rana hadisin na cikin Sunan Abi Dawud, Annabi alaihi salatu wassalam yana kwance, wani sahabi yana kwance ya aje igiya, igiyar shi ya aje, ko da ya tashi bai ga igiya ba, yana ta duba, hankalin shi ya tashi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kar ku, baya halatta ga musulmi ya tsoratar da dan uwan shi musulmi. Da ka ɗauke mutum kaya ka ɓoye ta wahala sai ya gaji daga baya ka hiddo, wallahi sabo Allah kake, ko da da sunan wasa ne, saboda mai ka tsoratar, ka sa shi damuwa, ka tayar mai da hankali. A musulunci wannan haramun. To ballantana irin wasa da za ga wani lokaci mutane ke yi ta nuna ma juna makami, mutum ya ɗan ɗaga maka sanda wai tsoro da yake baka, ko ya ɗan tsoratar da kai da yuka, ko irin wanda za ga shirme wannan na matasa, kaga mutum ya ɗauko moto, in ya ga abokin shi sai ya zabura kamar zai ɗora mai, in ya kunce maka ce me.
Ƙarhen bature ne, baya da tabbas. Ko mutum ya ganku da mota ya ɗan ba ku tsoro haka, wannan duk a musulunci haramun ne. Wanda ga ko mutane na rayuwa a ciki yau da gobe, kana ta samu Allah baka sani ba. Malai ce rawahu Ibn Hibban wal Hakim fi sahihaihima. To wannan shine ƙarshen wannan babi na sulhu da malai ya kawo da waɗannan nassoshi da ya kawo. Sai babul hawalati wad daman, babin da za a yi bayani kan juyarwa, wad daman da kuma lamuni. Alhawala shine juyar da haƙƙi daga kanka zuwa kan wani. Misali, kana bin mutum bashi, sai ka zo gurin shi, wane ina bin ka bashi, lokaci ya yi ba ni kuɗi na. Sai ce ba ni da kuɗi, amma ni ma ina da kuɗi gurin wane, je karɓa. To ba ya juya ka daga kanshi zuwa wani ba? To wannan shi ake kira hawala. Za mu zo mu ji dokokinta. Sannan abdaman. Abdaman kuma shine lamuni. Lamuni shine ka ɗauki garantin abu. Babu alkafala a wajen ku? Babu ƙarin walkafala? Ha? Babu yi mata daban, babu kafala. A sharikatu wal kafala. A'a, ba wakala nake magana, kafala nake magana. Babu ta babin ku? Yawwa. To ababen guda uku ne. Hawala, ka juye haƙƙin da yake kanka ya koma kan wani. Daman, ɗaukar lamuni kenan, garanti. To shi addamanu, kamar misali mutum ne yana so ya ci bashi, ya zo karɓan bashi, sai aka ce ba a bashi. Sai ka zo ka ce a bashi, kai za ka yi mai garanti, in bai biya ba a zo a ganka. To wannan ka ɗaukar mai kenan? Abdaman, ka ɗaukar mishi lamuni kenan. To kafala kuma ita ce ka ce za ka kawo mutum. Misali, mutum ne ana bin shi wani haƙƙi, aka zo aka shaƙo shi, aka kakola shi, ka ce a sake shi. Aka ce a ana tsoron ya gudu. Ya ce a zai dawo gobe. Ya ce ku sake shi, ni zan kawo muku shi gobe. To wannan ka ɗauki kafala kenan. Wato ita kafala ba haƙƙi ba ne za ka kawo, a'a, mutumin ne ɗungurungun za ka kawo shi. Ka ce in dai wane ne ku bar shi, in kuka tashi neman shi ku zo guri na, ni zan kawo shi. Wannan wani lokaci za ka ga a mashari'antu, a alƙalanci ana yin wannan. A ce an saki mutum, an ba da belin shi, amma kaiwa ne in ya ɓace kai muka sani, ko ranar shari'a in ta zagayo kai za ka kawo na shi. To wannan shi ake ce ma kafala. Shi ne bambancin ta da addaman. Malai ce an Abi Hurairah radiyallahu an, an garbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, annahu qal, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa matlul ghaniyyi, jinkirin mawadaci, zulmun, zalunci ne. Me ma'anar jinkirin mawadaci zalunci ne? Mutum yana da haƙƙi a gurinka, lokaci ya yi ka biya shi ko ka ba shi haƙƙin shi, sai ka yi jinkiri ka ƙi biya. To wannan zalunci ne. Wannan ya shafi ɓangaren musamman bashi. Kana da lokaci ya yi ka je ka biya, kana da lokaci ya yi ka bayar, baka bayar ba. To wannan jinkirin da kake yi na ƙin bayarwa bayan kuma kana da, to zalunci ne. To haka ko a babin aiki, shari'ar musulunci bata yarda ba mutum ya ma aiki, abinda kuka yi yarjejeniya da shi na aiki, ya cika aikin ya gama, kuma kai taimai yau gobe yau gobe. Asali ma a ka'ida, idan mutum ya wahala ya ma aiki, kamin zuhar shi ta bushe ka biya shi. Ka zo ka ɗauko shi, wannan ina son kai min gini, ka yi rame metar 2, kuka yi yarjejeniya. To babu zancen ya gama ka ce to je ka da marece ko gobe, ai ba ku ya da shi ba. A yana ida ka kilga kuɗin shi kashi ka bashi abun shi. A lokacin da ya gama ma ai murna kake yi, aikin ka ya ƙare. To shi kuma lokacin tashi murna ya kamata ta fara, tunda duk wancan wahalar da ya sha bai cikin murna da jin daɗi. To haka ya zo ya yi ma gini ya ida, yana ida ka ce kuɗin shi ka bashi kashi. In ka san baka da kuɗi a hannu, sai ka gaya mai, wane za ka yi min aiki, ban da kuɗi yanzu, amma nan zuwa lokaci kaza zan baka. Ya ce na yarda. To wannan baku da matsala.
Akwai azzaluman da ma in kai musu aiki sai dai lahira ka karɓa. Wani ma ya ce maka je gaya ma duk wanda zaka gaya ma. Yana da inda zai gai sosai, ba ma sai ya je wajen alkali ko komisariya ko a, yana da inda zai gai wanda kuma za a shaƙo ka sannu alaikum. Ka san akwai cikin wanda rishin wayan nasu ya kai inda suna ganin su ko lahira ma kai ina zaka gansu. Mutum ya ce ma ai ka da Allah ce ni da na ci raƙun ma balle kai mai akuya. Kai mai akuya wa ke ta taka lahira? Ka ga nan duk rena Allah ne, rishin sanin girma Allah ne. In mutum ya san girma Allah baya irin waɗannan maganganu, saboda ya san Allah ne zai kama shi. Da haka mutum kai hattara da cin haƙƙin wanda yake kana ganin mai rauni ne. Wa idza utbi'a ahadukum, sai annabi ya ce idan aka ce idza utbi'a ahadukum, idan aka biyar da ɗayanku ala mali'in kan mawadaci, falyattabi', to ya bi mutum. Wato idan aka juya ɗayanku zuwa ga mawadaci, falyattabi', ya bi mawadacin ya karɓo kuɗin. Ka zo misali ya ce eh lalle haka ne kana bin na kuɗi, amma je ka wurin wane ka karɓa. To sai annabi ya ce to ka je wurin wannan mutumin ka karɓa, alaihi salatu wassalam. Falyattabi, muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Ahmada falyahtal, ya juya ya je wajen wanda aka juya zuwa gare shi. To a nan sai malamai suka tattauna, wai ka juya ɗin nan dole ne ko mustahabbi ne? An fahimci wannan? To na ɗaya, wanda aka juya shi zuwa gare ka sai in ya zamanto an san mawadaci ne, yana da ƙarfin biya ne. An fahimta? Ka zo da rigimar shikka 500 ko miliyan 1, sai ya ce ka je wajen ɗan dakon da bai da shikka 10 ka amsa. Ai za kuɗin ka ne kawai za su ɓace. Kaga nan ba za ka yi da ba saboda baya da. Ko kuma ya ce ka je ka karɓa, wanda ya ce a je a karɓa gurin shi an san hitinanne ne, shi ma ba biyan bashin yake ba. Kaga zai haɗa ka da wata rigima ce sabuwa. Ka ce a ba ni iya, ka je kai ka karɓo ka bani in kana iya. An fahimci wannan? To amma idan mutumin kirki ne, mutum ne adili, an san zai bayarwa, waɗansu daga cikin malamai mata suke wajibi ne ka je ka karɓa. Amma jumhurin malamai sukan ce mustahabbi ne. An fahimci wannan? An Jabir radiyallahu an, an karɓo daga Jabir, annahu qala, Jabir yake cewa tuwfiya rajulun minna, wani mutum daga cikin sahabbai ya rasu. Jabir ya ce faghassalnahu, sai muka yi mishi wanka, wa hannatnahu, muka sa mai turare, turaren huta da gajiji da me da ake sa ma mamaci, wa kaffannahu, kuma muka yi mai likkahani. Thumma ataina bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan aka ɗauko gawar aka zo da ita wurin Annabi alaihi salatu wassalam. Fa qulna, muka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, tusalli alaihi, Annabi ai za ka yi ma wannan musulmin sallah ai ko? Fa khata khutan, sai ya taka taku, ma'ana ya ɗan yi tahiya, ya ɗan zagaya. Sun maƙala, sai ya ce a alaihi dainun, akwai bashi a kan shi? Ƙulna, sai muka ce dinarani, dinari 2 ake bin shi. Fansarafa, sai ya juya, ya ce a shi ba zai mai sallah ba. Mutum ya mutu da bashin har dinari 2, ba zai mai sallah ba. Kaga an samu matsala. Yawa, ka san ko duk wanda zai masalla duniya bai kai Annabi ba alaihi salatu wassalam. Yace fatahammalaha Abu Qatada, Abu Qatada sai ya ɗauki nauyin biyan bashin. Haka zo aka labari aka ce to wallahi an kai wane Annabi ya mishi sallah, amma Annabi ya ce bai mai sallah saboda ya mutu da bashi alaihi salatu wassalam. Sai Abu Qatada ya ce a to in dai haka ne ni kuma zan ɗauki bashin zan biya. Da haka sai aka koma wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce fa atainahu, sai muka zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala Abu Qatada, sai Abu Qatada ya ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, ad-dinarani alayya, dinarin nan biyu da ake bin shi sun dawo wuyana, ni zan biya su. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce haqqal gharim, kana nuhin shi mai bin bashin ya cancanci dinari 2 a gurinka, ya cancanci haƙƙin shi. Wa bari a minhu malmayitu, kana nuhin mamacin ba shi ba bashin ya koma a wuyanka. Kala, ya ce na'am, ya ce eh haka muke nihi. Ce fa salla alaihi, a lokacin sai Annabi mai sallah alaihi salatu wassalam.
To kaga ba dan da aka ci sa'a wannan dokar aka shahi ta ba ko, to da da yawa ba a yi musu sallah in sun mutu. Musamman za ka ga mutane suna cin bashi kan abin da ma ba dole ba. Kamar rayuwar nan ka ɗauke ta da sauƙi sai ka rayu cikin sauƙi. Inda Allah ya aje ka, ka aje kanka nan. Bakinta kenan. Gida za ka yi haya iyakacin ƙarhinka gidan jikka 15, to kar ka huce nan. Kar ka yadda a zuga ka a ce ai kamar ka a irin wannan gidan, ko matarka ta zo ta kalli gidan sama da ƙasa ta ce ni na yi ƙarhin in zauna na. Ka sa akwai wanda mata ke zuga suna abin da ya yi ƙarhin su. To duk wannan wahala ce ake ɗora. Ko kaga ka zo sayan kwanan abinci, kwanan abinci mutum ya sai kwanan jikka 100, kwano wanda za a zuba abinci. Musamman mata, ta zo gidan wance ta kwanan jikka 20, ta zo na wance ta ga jikka 5, sai ka bata 700 so kwano. Ce duk mata kowa da kowa, a kowa da inda Allah ya aje shi ne. Ɗan yatsunka guda biyar a hannunka suke, amma ba daidai wa da suke ba. Sai ka huta. Idan mutum ya ci abinci cikin roba ta naira 50 ko ta dala 50 na sefa, da wanda ya cikin kwanan jikka 100, duk in sun hito masallaci ko sun hito kasuwa, wa ake gane cikin babban kwano ko cikin ƙaramin kwano? Ba wahalar banza ce wallahi malam, wahalar banza ce. Ko mutum ya kallafa ma kanshi kaya masu tsada. Allah bai haramta in kana da dukiya ka sa kaya masu kyau ko masu tsada ba, ba haramta ba. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibat min arrizq, ba wanda ya haramta ma. Amma in kana da iko, ka sha gezna bashi, ka sai takalmi masu tsada bashi, an yi ma ɗinki bashi, ka hito kana ƙwambo gobe an ci kwalar ka a komisariya. Me wani wannan? Duk ɗora ma kanmu ne muke, Allah bai ɗora mana ba. Wahalar banza ce. Kana tahiyar ka a ƙasa ka ce dole sai ka shiga mota. Kaga mutum ya ci bashi dan ya hau moto, ya je bashi na banki na riba ya ɗauko saboda me? Ya hau moto. Ko ya ci bashi, har bashin nama mutane ke ci jama'a, bashi na nama jama'a. Ku je ku tambayi mahauta ku ga iko Allah. Wai mutum yarjejeniya ku tsakanin shi da mahauci, kullum gidan shi a ba da naman 100 ko naman shikka kullum, in wata ya mutu ya biya. To sai ka ga ta har ya samu affectation, mahaucin na bin shi bashi. Da yawa sun bar garuruwa da kuɗin bashin mutane, kuɗin nama kuma.
Na ga wanda ya biya 1 miliyon.
Bashin nama.
Na nama.
Bashin nama.
Na nama.
Miliyan guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Adam yanzu ne kire shi Adam na.
To kaga wannan musiba, kai ta cin nama har na miliyan guda bashi, naman ci ba na sana'a ba. Wannan musiba ce, musiba ce wallahi. Kamar mun rena bashi. Alhali Annabi alaihi salatu wassalam ya ce nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi, ran mumini yana rataye ne ga bashin da ake binka. Da haka kawai mu sauwaƙa ma kanmu rayuwa. Idan Allah ya baka kuɗi na iyakacin kwamfulan da zaka sa na 500 ne, ka sa abin ka kai yawo, ba wanda zai hana ka yawo. Tunda ba wata doka da gwamnati ta sa ta ce mai kwamfulan 500 ba zai yawo ba, ba wannan doka. Lokacin da Allah ya baka to sai kai. Ko ga an zo suna, dubi hidindimu yadda mutane ke suna yanzu. Ga mutum ya yi suna, suna ya bar shi da bashin jikka 500. Wannan jikka 500 sai ta aure ma wata sabuwar matar, amma ka ci bashin ta a suna. Ko a zo za a yi arme, ka ga wahalhalu iri-iri, a yi ta kashin kuɗi duk a watse, ga ka da amarya amma bashi ya danne ka. Eh, duk wahala ce kawai muke ɗora ma rayuwarmu. Saboda me? Muna son munafasa, muna son kowa ya nuna shi ya isa ko ya yi wani. Kuma talaka bai ƙarya, ba ka da ka haƙura, amma kai ta cin bashi, bayan ka mutu ka bar 'yan uwanka da ramko. Wani ma tun kamin ya mutu ai ta jigila da kai, yau ana komisariya, gobe ana gendarmerie, gata ana justice, wannan ya ce ya bi ka. Yanzu in bashi yayin mutum yawa, ɗabi'u biyu sai ka siffantu da su ko baka so, da ƙarya da saba alƙawari. Saboda me zaka ce gobe? Lokacin da ka ce gobe ɗin fa, kai da kanka san baka da wata mahita, sai dai wata ramar Allah zai maka. Goben kuma za ta zo, don saboda kai ba za a wasa ta ba.
To sai a zo kun baka da ka yi alkawari kuma baka cika ba. Sai a waye gari tun kana samun masu ɗan baka bashi har ya kai inda ma babu mai baka. Akwai inda gudu suke suna ɓuya, gudu mutum yana ɓuya. Yau yana wannan fada, in ya ga an gane nan yake zama sai ya canza ya koma wata unguwa. In ya sada neman can ma ya canza. Haka za ga mutum wani ma har ya naɗa kaya ya bar gari saboda cin bashi. Amma bashin da yake na dolar rayuwa, gidanka babu buhun shinkafa kuma baka da ikon sayan kilo kilo, ba yadda ka iya, dole sai an ci abinci gidanka. Na'am, dole za ka ci bashi saboda mai wannan abinci ne ko abun sha ne ko abin da yake dolar rayuwa. Amma haka kawai mutum ka ci bashi ka sai telefon. Yanzu yi wannan za ga mutum ya ci bashi na iPhone saboda kawai a ce yana da iPhone mai ido biyu ko uku ko huɗu ko ido nawa nawa ne gare su, mutum ya ta kwambo. Sai za ku dubi wata fitina da Allah ya jarrabi mutane da ita. Za ga musamman mata, mutum in tana abin daga waya take kowa na kallo, ba ta sa waya a poshe, ya haka take yawo da ita, kowa ya gani mai ido biyu gare ta ko ido uku. Musiba ce kawai. Ga mace ta yi shekara guda tana adashe saboda me? Ta sai katako. Kaga mace lokacin ta aihu, lokacin suna ta ce ai ba za ta yi suna nan garin ba, dole za ta bar gari saboda me? Wai bata canza kayan ɗaki ba. Da haka abun kunya ne wance da ta yi suna ta canza kayan ɗaki, gidan wane ma an canza, ni gidana ba canza, to zan bar gari. Waye ɗora muku wannan wahalar? Sai za ga duk aka waye gari rayuwar ta yi tsanani, mun kuntata ma kanmu ita. Da muna aje kanmu inda Allah ya aje mu, to da wannan wahalhalun ba mu gansu ba. قال يجي فصلى عليه سي النبي عليه الصلاة والسلام يوم صلى. رواه أحمد، الإمام أحمد يروي wannan hadisi، وأبو داود الإمام أبو داود، والنسائي ده الإمام النسائي، وصاحب الحبان ابن حبان ya inganta wannan hadisi، والحاكم ده الإمام الحاكم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara mishi yarda، anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa kana yu'ta bir rajulil mutawaffa, la anna Rasulullahi alaihi salatu wassalam, cewa annabi alaihi salatu wassalam kana yu'ta bir rajulil mutawaffa alaihi dainun. An kasance akan zo ma annabi alaihi salatu wassalam bir rajulil mutawaffa, da mutumin da ya rasu, alaihi dainun, sai ya zamanto akwai bashi akan wannan mutuma. Fa yas'alu, sai annabi ya tambaya alaihi salatu wassalam. Kaga ashe yana daga cikin haƙƙin liman in ya zo yi magawa sallah, in ya ga akwai buƙatar yi wata tambaya zai iya yi. Kun ka mishi mutum ragai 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 ragai, ga wannan lima ai mai sallah, ya ce yana sallah, yana da yancin ya tambaya, musamman irin wannan zamani namu. Ce kai wannan da kuka ce mu mai sallah, kuna shaidun yana sallah? Eh yana yi, to sai a yi mai sallah. A bai yi, to kusan inda kuka yi da abunku. Saboda me? Musamman a matasa, kaga yan shekarun nan 15 biyar na zuwa 20 20, mazansu da matansu da yawansu ba su sallah tsayayya, da yawansu ba su sallah tsayayya. To kuma da sun mutu sai ga an dukunkule su cikin likkawani, an nemo liman. Haka za a yi mai sallah, bayan bai sallah a ta yi da shi. Wanda bai sallah wa kahiri ne jama'a. Kamar in baka sallah karkare na kirista, kai da shi zangon ku guda, baka da bambanci da arne, motar ku ɗaya, a lahira ma tare za ku tashi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar. Wanda duk ya bar sallah arne, bakin ta kenan. Har arne ku daina daura musu auren ba su sallah. Eh, duk wanda bai sallah ko halarta daura auren shi karkashi. Kai ne baban shi ya ce a ka nemi wani uba tunda dai baka sallah, ni musulmi ne, yawa na tashi daga zama uban, ka nemi wani uban, ni ba zai ma jagoranci aure ba. Da ana musu haka da da yawa sun tuba sun gyara. Amma lokaci haka za ga mutane su yi ta ɓoɓɓoyewa ce a to dai wallahi in an ma san liman mai ɗan zahi zahin ne, to nan ba a zuwa gurinka, sai a canza alƙibla, je a samu wani liman wanda bai san shi ba. Wanda wannan mutane suna yaudarar kansu ne. Wanda duk aka ɗaura ma aure bai sallah, auren bai ma ɗarmu ba ne, ɗauruwa ma bai ɗauru ba. Saboda me? In dai ita musulma ce tana sallah guda biyar, aka ɗaura mata aure da wanda bai sallah, da kahiri aka ɗaura mata aure. Babu aure tsakanin kuma musulma da kahira, babu. Amma ga suna gana yayi ba su sallah, ga katon banza jaki ma ya hika unhwani.
Ka ci kawai ka sha. Wallahi jaki, tunda jaki gobe kiyama ba za a ce in ya mutu ba za a ce mai man rabbuka ma biyuka man nabiyuka ba, ba za a gaya ma jaki haka ba. Amma shi ba za a tambaye shi, za a tambaye shi. Za ku za a je sallan wani lokaci ka makara, kana gaugawa ka je sallan magariba, sai ka isko gungun samari suna shayin su ko a kai yadda kasan suna zaune ne cikin gidan aljanna. Wani yayi dan taba, wani na buga shayi. Ba ga sunan mutane kana gamuwa da su bisa hanya. Duk abin da kake yi, wallahi kar sallah ta kubuce ma. Musuluncin ka shine gaba. Da ka hwada a tauhidi aka zo baka sallah, to shikenan. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ranar tashin kiyama a cikin ayyuka abu na farko da za a bincika sallah ce. In dai babu sallah, to duk abin da kai aikin banza ne, ba zai tsira ba. Kamar yadda wanda ya mutu bai zo da tauhidi ba, duk abin da ya zo da shi aikin banza ne, to haka ne mutum bai sallah. Da haka duk abin da kake ciki ka aje, sallah tana gaban shi. Aikin hannu ne kake, sana'a ce kake, kasuwanci ne, aikin boko, ko ma mene ne, ana ca sallah ka aje kawai ka je kai sallah. Amma menene zaka samu na unhwani? Kuna zaune a kiran sallah, a yi iƙama, kana zaune gaban idonka mutane na hucewa suna zuwa masallaci, kana nan zaune kamar an ɗaure ka, a je a dawo kowa na ganin ka, ba kunyar Allah ba kunyar mutane. Me zai amfani ka? Me zai amfani ka wannan? Yanzu kai duk abin da Allah ya ma duniya, Allah bai cancanci kai mai sallah ba. Ya baka ido guda biyu, hannaye biyu, ƙawahu biyu, lahiyar ka daren da kam, za ka iya ruga daga nan har posta ɗin polisai ka dawo lahiyar ka kalau. Amma sallah ta gagari mutum, salloli guda wanda in an tsawaitar ba ta ɗaukar minti 10, wanda wannan musiba ce. Shi ya shari'a ta yi umarni cewa a rinƙa yi wa mutane tarbiyya ta sallah tun mutum na ɗan shekarar nan 7. Amma mai waɗansu iyayen su ma sai su yi sakaci, mutum ba ruwan shi bai sa yayan shi sallah. To ya kawo mutum ya mutu, sai Annabi ya tambaya alaihi salatu wassalam, sai ya ce hal taraka lidainihi min qada? Idan aka ce ana bin shi bashi, sai Annabi ya ce wai akwai ya bar abin ramko? Fa in hudditha annahu taraka wafa'an, idan an baiwa Annabi labari alaihi salatu wassalam cewa ya bar abun da za a biya bashin, salla alaihi, sai ya mishi sallah. Wa illa, idan ba haka ba, ya mutu akwai bashi kuma babu kuɗin biyan bashin, kala sai ya ce sallu ala sahibikum, sai ya ce akwai mutumin ku sallah, ni ba zan mai sallah ba. Falamma fataha Allahu alaihi al-futuh, lokacin da Allah ya ma Annabi alaihi salatu wassalam budi iri iri daban-daban, kala sai Annabi yake cewa ana aula bil mu'minina min anfusihim alaihi salatu wassalam, ni na hi cancantar muminai da kawunansu sama da kawunansu. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Sai ya ce faman tuwfiya, duk wanda ya mutu, wa alaihi dainun, akwai bashi a kan shi, fa alayya qada'uhu, to ni zan ramka mishi. Wannan ya daga cikin alhera Annabi alaihi salatu wassalam da tsarin gwamnatin musulunci. Gwamnati asali ana yin ta ne don unhwanin musulmai da musulunci. Da haka idan aka samu ga wani musulmi ya mutu, bashi ya dabaibaye shi, kuma bashi ba na ganganci ba, a'a yanayin rayuwa dai ya kai shi ko yanayin kasuwanci ya kai shi, to yana daga cikin haƙƙin da yake bin gwamnati ta biya mishi bashin. Wannan gaga sai a dokar me? A dokar musulunci. Wa man faman tuwfiya wa alaihi daynun fa alaihi qada'uhu, wanda duk ya rasu akwai bashi a kan shi, to ramkon shi na a wuri na. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin lil Bukhari faman mata, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya rasu wa lam yatruku wafa'an, bai bar abun da za a iya biya mishi bashi ba, to ni zan biya mishi wannan bashin, alaihi salatu wassalam. Kun ga wannan yana daga cikin alheran da ya kamata a ce musulmai suna yi ma juna, tunda yau babu wata hukuma ko wata mu'assasa mai kula da biyan bashin wanda ya rasu. To shikenan, idan mahaifinku ya rasu ya bar kuɗi, a biya mishi bashin shi. Dan dama in mutum ya mutu ya bar abin da za a biya, ko a musulunci gwamnati ba za ta biya mai ba, sai in ya mutu bai bari ba. To shikenan, ya mutu ya bar bashi babu abin biya, ku yi ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinku sai ku biya mishi bashi. In kuma kai Da kake bin shi bashi ne za ka yi mai alhorma da rangwame, to ya halatta ka bar mishi, ka ce ina bin wani kuɗi kaza, amma ku zama shaidu na yahe mishi. Wannan ya halatta. Saɓanin masu cewa wai mutum ya mutu ko ka yahe mai ba ta yiwu, a ba gaskiya ba ne. Haƙƙinka ne, duk lokacin da ka yahe shi ana yahewa. Ko a abokinka ne ya rasu, ko makwabcinka ne ya rasu, ko ɗan uwanku ne ya rasu, ko wani abokin kasuwancinku, ko wani abokin hulɗarku ya mutu, ana bin shi bashi, to shi kenan, in kana da sai ka cire ka biya mai, ko baka da sai ku yi tarbace sai ku biya mishi. Saboda wani lokaci rayuwa kama ne take mutum ya mutu da irin wannan. Kai ma baka sa wani halin zaka mutu ba, eh, baka san irin halin da zaka mutu a ciki ba. To da haka yana daga cikin ayyuka alheri sai a biya ma mutum wannan bashi din. Wa an Amr bin Shu'aib, an karɓo daga Amr bin Shu'aib, an abihi, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi, annahu qala, yake cewa qala alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la kafalata, babu kafala, fi haddin, a cikin haddi. Malai ya ce rawahu al-Bayhaqi, ya rawaito wannan hadisi bi isnadin da'ifin, da isnadi wanda yake mai rauni. Haka ya wurin ku. Abinda ake nufi da wannan, mun gani cewa mecece kafala. Kafala shine ka ɗauki nauyin kawo mutum. To shikenan, wannan hadisi din duk da da'ifi ne, malamai da yawa akan shi suke cewa duk abin da ya shafi haddi, idan aka ce haddi shine wata uquba da Allah ya ɗora kan wani nau'in laihi idan mutum ya yi. Misali, mutum ne ya sata, to shikenan, kaga a shari'ar musulunci in sharuɗa sun cika, me za a yi? Za a gunce mai hannu. Ko mutum ne ya yi zina, bai taɓa aure ba, to akwai bulala 100 a kan shi, namiji ko mace. Ko yana da aure ya je ya yi zina, to shi kenan, rajamu ne a kan, za a je sai ya mutu. Ko mutum ne ya kashe mutum, za a kashe shi. To waɗannan dukkan su haddodi ne. To shi kenan, sai ya zamanto wanda za a tsayar ma da haddin nan ya buƙaci a bashi uzuri ya je ya biya wata buƙata ya dawo. Misali, shi kenan, garinsu na wani wuri daban, sai zo wani gari ya yi sata, aka ce za a yanke mai hannu. Ko ya yi zina, aka ce za a yi mai rajam, sai ce a bari ya je gida ya dawo. To wa zai sake shi? To shi kenan, kai kuma saboda sarkin imani ne kai, sai ka zo ka ce to a sake shi, in lokaci ya kai za ka kawo shi. To wannan shi ne ma'anar la kafalata fi haddin, ba ka ɗaukar nauyin kawo mutum a cikin haddi, ba a yi mishi wannan. Duk da wasu malamai sukan ce haddi iri biyu ne ai. Akwai haddin da haƙƙin Allah ne, akwai haddin da kuma haƙƙin mutane ne. Haddi wanda yake haƙƙin Allah ne, kamar misali mutum ne ya sha giya, za a yi mai haddi bulala 80. Kaga wannan Allah ne ya malaihi, haddi ne wanda ya rataya a wuyan shi. To wannan daban yake. Sannan akwai haddi wanda ya ratayu da haƙƙin ɗan adam, kamar kai mutum ƙazahi, ka ce ai wane ka gan shi ya yi zina, haka ce haba, ka ce wallahi ya yi zina, haka ce to shi kenan, kawo shaidu huɗu. Sai ka zo ka samo guda uku, na huɗu bai cika ba, to bulala 80 ta hau yanka. Sai kun kawo shaidu huɗu wanda dukkan su guda huɗu din za su ce sun isko wannan mutunan da matar suna zine-zine da babu shubuha ciki. To kaga wannan haddi ne, amma ya ta'allaku bi haƙƙi adamin, da haƙƙin ɗan adam. To sai wasu malamai suka ce a kana iya kafala a cikin haddin da na ɗan adam ne, amma in haƙƙin Allah ne to babu kafala a nan. Wanda sahihiyar magana dai shine haddi dukkan shi gaba ɗaya babu shafa'a a cikin shi, babu kafala a cikin shi. Dan daman ita shafa'a ai babu shafa'a a cikin haddi. Me ma'anar shafa'a? Ceto. A ka'idar musulunci, in mutum ya aikata abin da haddi ya rataye a wuyan shi kuma har an kai shi gaban alkali, to babu zancen me, babu zancen ceto. Dan uwanka ne baya zama kurum, ya je ya yi sata, in kai shi gaban alkali zai yanke mai hannu. Ka ce ai alƙalin abokinka ne, kun yi karatu tare, in ka je ka dan gan shi zai dan mammare shi ne, ko ya mai yan bulalai, ko ya dan ruhe shi, bayan haka a sake shi, amma ba za a yanke mai hannu ba.
To shari'a ba ta yadda da wannan. Wata mata a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, cikin manyan manyan mutanen Qurayshawa, irin yar manyan mutanen nan, sai ya zamanto tana wata danhwara. Sai ta zo gurin mace ta ce mata, ba ni aron sarƙaki, zan je wani ɗan biki in dawo. In ta je biki ta dawo, ce kamin sarƙa, ta ce wa ni kika ba aro da wa aka yi? Ni ba amshi aron kayanki ba. Haka take yin mata. Da aka tabbatar da cewa, aka yi bincike aka tabbatar cewa tana amsan kayan mata, bayan wannan ta yi musu, sai Annabi ya ce a tsayar da haddin yanke hannu a hannunta. Aka ce babbar magana ce, yar manyan mutane a yanke mata hannu. Aka ce to kun matsalar nan ba sauƙi gare ta ba, wa zai iya samun kuzarin ya zo ya ma Annabi magana alaihi salatu wasalam cewa a yi mata rangwame? Aka ce a wannan ai sai Usama, saboda Annabi yana son Usama alaihi salatu wasalam, yana ji da shi. Haka zuwa gaya ma Usama, ya ce zan je in gan shi. Haka zo guda Annabi alaihi salatu wasalam, aka ce mishi ai kaji kaji kaji, da haka muna son kai mu wancan nan rangwame. Annabi yayi hushi alaihi salatu wasalam, ya ce ma Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kana zuwa ka nemi alfarma cikin haddi na Allah madaukakin sarki? Ya ce wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Ƙarshen girma da shi ne ayan Annabi ko ya ce to ko Fatima radiyallahu anha, ya ce ko ta sata wallahi zan yanke mata hannu. Ya ce kun manta da Banu Isra'ila, wannan ne ya halaka su? Ya ce idan mutum mai rauni a cikinsu ya je ya sata, sai a kama shi a tsayar da haddi a kan shi, amma idan ɗan manya ya yi sai a ƙyale shi. Wanda wannan ɓanna ce, yana daga cikin halin da al'umma ke rayuwa a ciki. Za ga mutum wani lokaci zai wata ɓanna, idan ɗan talaka ne sai a tsayar da hukunci a kan shi, ko idan baya da gata sai a tsayar da haddi a kan shi. Amma idan ɗan manya ne ko ɗan waɗanda suka san kwanoni, sai ka ce kawai labarin ya huce a haka. To wannan ya daga cikin abin da ke gadar da rashin zaman lahiya a cikin al'umma, shine rashin adalci. To wannan shine ƙarshen babin alhawala waddaman. Sai babu sharikati, wanda akan shi za mu tsaya gobe, sai mu tashi akai insha Allahu ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Dattijo da waya kake ƙara ɗazu,